Gare ku dai al'ummar jamhuriyar Nijar, duk dai wanda ya san ɗan jamhuriyar Nijar ne shi ko kuma kazalika mai ƙaunar ci gaban Nijar, to ya gyara zama tsab domin jin cikakkun wannan rahoton. Da farko dai za dai ku je yadda aka buga sababbin kuɗaɗen da za a koma amfani da shi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma Mali gami da Burkina Faso. Haka zalika dai kuma za dai ku yadda farashin uranium ya tashin goron zabi a ƙasashen duniya, yayin da kuma baƙin ciki ya cike ƙasar ta Faransa baƙil. Ha kuma dai za dai ku ƙara jin yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana akan cewa ta amince da mambobin jamhuriyar Nijar na cikinta, wanda a baya ta ƙi amincewa da su, da kuma irin koran da jamhuriyar Nijar ɗin suka yi wa sakatariyar Majalisar Ɗinkin Duniya, amma kuma a yanzu dai sun yi na'am da Abdurrahman Tchiani a matsayin shine dai halattaccen shugaban ƙasa na jamhuriyar Nijar. An dai buga sabbin kuɗaɗen da za a fara amfani da su yayin da za a dakatar da amfani da kuɗin sefa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma Mali gami da Burkina Faso. Shin masu sauraro, ko menene naku ra'ayoyin akan wannan sabon kuɗin? Shin kuna so a fara amfani da sabbin kuɗaɗen ko kuma a'a kuna so ku ci gaba da amfani da tsaffin kuɗaɗen, kuɗin bugun Faransa wato sefa? Sannan haka zalika masu sauraro, abin tambaya a nan shine, shin menene dalilin da ya sa har yanzu dai ƙasar ta Faransa ta ƙi ɗaga wa jamhuriyar Nijar ƙafa, duk da ba Nijar ba ce ƙasa ta farko da aka fara juyin mulki a ƙasashen Afirka? Haka zalika, shin kun san dalilin da yasa har yanzu ƙungiyar ECOWAS su ma dai suka kisa ɗaga wa jamhuriyar Nijar ƙafa, alhalin ba iya jamhuriyar Nijar ba ne kaɗai aka fara juyin mulki a ƙasashen Afirka? Za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan irin abubuwan da kuke tunani wanda ya sa ƙasar ta Faransa ta ƙi ta janye akan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da aka yi a jamhuriyar Nijar. Shin a naku tunanin kuna tunanin cewa Faransa tana hakan ne saboda 'yan ƙasar ta Nijar? To fa Faransa tana hakan ne kawai saboda Nijar Allah ya hore mata ɗumbin dukiya, musamman ma dai uranium, ga kuma gwalagwalai, sannan ga tarin man fetur. Idan kuka yi la'akari da ƙasar ta Najeriya, Najeriya iya fetur Allah ya hore mata, amma ana jin ta a ƙasashen duniya da suke da arziki, musamman ma dai Afirka. Amma me yasa ba jin sunan jamhuriyar Nijar, a halin Nijar ita ce take da abin da ba ma iya Afirka ba, duk duniya ma jamhuriyar Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashe waɗanda ake ɗiban uranium? Amma shin me yasa ba a sanya ta cikin ƙasashen da tafi kowane ƙasa tattalin arziki a Afirka? Saboda gurɓatattun shugabanni da kuma yadda Faransa ke musu mulkin kama karya da kuma wasu gurɓatattun shugabanni na cikin gida. Masu sauraro, duk dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma dai masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Jamhuriyar Nijar dai ta fara samun gagarumin ci gaba yayin da ita karan kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ta dai aminta da jamhuriyar Nijar da kuma kazalika ta nuna goyon bayanta ga mulkin Abdurrahman Tchiani. Hankalin ƙasar ta Faransa ya yi gagarumin matuƙar tashi, kuma kazalika ƙasar ta Faransa ta yi matuƙar mamaki irin yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta dai ayyana kan cewa ta dai amince da mambobin jamhuriyar Nijar. Hakan dai yana nuni akan cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta amince da kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum na fararen hula da sojoji suka yi a cikin wannan shekara, wanda hakan kuma bai yi wa ƙasar ta Faransa daɗi ba. Haka zalika dai kuma ƙasar ta Faransa tana ci gaba da ƙara ƙulla-ƙulla domin ganin jamhuriyar Nijar da kuma Mali gami da Burkina Faso ba su samu damar kafa wannan ƙungiyar tasu ta AES ba, yayin da suke yunƙurin fara amfani da sabon kuɗi na ƙungiyar tasu, wato na Alliance Etat Sahel. Kuɗi ne na ƙungiyar AES wanda ake tunanin za a koma amfani da shi a yankunan jamhuriyar Nijar ɗin, wanda kuma hakan kwata-kwata ba yi wa ƙasar ta Faransa daɗi. Farashin uranium dai ya yi tashin goron zabi a ƙasashen duniya, yayin da dai a wannan ɓangaren ma dai Faransa bata so hakan farashin uranium ya ci gaba da tashi ba. Shin masu sauraro, ko kun san menene ma ake yi da uranium ɗin? Bari dai mu lissafo muku kaɗan daga cikin irin abubuwan da ake yi da uranium wanda hakan yasa ƙasar ta Faransa take baƙin ciki. Duk wani abin da kuka sani na haske, to fa tabbas da uranium ake yi. Bari dai ma mu faro muku da misalai irin waɗanda za ku gane, kama dai daga wayar hannunku. Idan kuka kunna waya, wannan hasken da yake bayyana a cikin sikirin ɗin wayar ku da makamashin uranium ake. Haka zalika talabijin, wannan hasken da ke fitowa daga cikin talabijin shi ma dai da makamashin uranium ake. Kai hatta ƙwayayen wuta da kuma fitilu Duk da makamashin uranium ake, sannan kuma uwa uba makamashin uranium duk da shi ne dai ake haɗa nukiliya. Mun dai san kowa ya riga da ya san menene amfanin nukiliya a wannan duniya tamu, domin duk ƙasar da ta mallaki nukiliya akalla sama da guda 100 tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe da suke da ƙarfin faɗa a ji. To amma ita kuma jamhuriyar Nijar ɗin tana ɗaya daga cikin ƙasashe uku da suka fi samar da uranium a duniya. Amma menene yasa ba a sanya ƙasar ta jamhuriyar Nijar a cikin ƙasashe waɗanda suka fi kowane ƙasa ƙarfin tattalin arziki, musamman ma dai Afirka da ake ayyana Najeriya da kuma ƙasar ta South Africa gamu da Algeria? Alhalin kuma makamashin nukiliya ma na uku a duniya a jamhuriyar Nijar ake ɗibawa. Duk dai wannan ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta samo wannan durƙushewar ne dai sakamakon irin yadda ake mata mulkin kama karya da kuma mulkin zalunci. Duk da dai an bata dama akan cewa ta samu 'yanci, amma dai kuma 'yancin dai masu 'yancin su ne dai suke cinye 'yancin 'yan ƙasa. Dai babu wata 'yanci da suke gani a jamhuriyar Nijar, face kawai ake ci gaba da musu mulkin mallaka. Makamashin uranium dai yana ɗaya daga cikin abin da ƙasar ta Faransa ta ƙwallafa rai, wanda ya sa har yanzu dai ta gagara janyewa kwata-kwata a ƙasar ta Nijar. Masu sauraro, ba fa a iya jamhuriyar Nijar ba ne kawai aka taɓa yin juyin mulki a ƙasashen Afirka, kuma kazalika ba iya ƙasar ta Nijar ba ne aka taɓa kifar da gwamnati kuma aka yi shiru. Amma dai ƙungiyar ECOWAS ta sako jamhuriyar Nijar a gaba, ga kuma Faransa ta sako jamhuriyar Nijar a gaba. Duk dai suna hakan ne dai sakamakon irin tarin dukiya da Allah ya hore wa al'ummar Nijar, wanda kuma matuƙar idan aka bar sojoji suka ci gaba da mulki, 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka gane cewa tabbas fa Allah ya hore musu tarin ma'adanai, to fa tabbas har abadin abadina ba za su taɓa daina tsinewa ƙasar ta Faransa ba da kuma wasu shugabanni a jamhuriyar Nijar din waɗanda Allah ne ya san su, sai kuma ƙasar ta Faransa waɗanda suke haɗa baki da ƙasar ta Faransa suke almundana tattalin arzikin ƙasar. Matukar idan 'yan ƙasa suka gane irin arzikin da Allah ya hore musu, to fa tabbas ƙasar ta Faransa ba za ta ji daɗi ba, musamman ma akan irin tsanan da al'ummar Nijar za ta musu. Domin tun yanzu ma dai 'yan Nijar dai sun fara ganewa kan cewa tabbas suna da tarin ma'adanai, amma kawai face bakin ciki ne dai sa ƙasar tasu ta ƙi ci gaba. Ƙasar Mali da kuma Burkina Faso sun yi juyin mulki, kuma kazalika sun samu iko da kuma damar korar ƙasar ta Faransa, amma dai abin bai yi tsami da kuma tsamari kamar irin yadda abin ya faru a jamhuriyar Nijar ba, domin akalla yau an kai kusan tsawon watanni 5 kenan da kifar da gwamnatin fararen hula na Muhammadu Bazoum, amma dai har yanzu dai ana ta kace na ci a ƙasashen duniya. Faransa ta ƙi ta yi shiru, ita ma ƙungiyar ECOWAS, ƙasashen Afirka na yamma sun ƙi su yi shiru, suna ci gaba da ƙara sanya wa Nijar takunkumai da kuma jefa Nijar ɗin a cikin wani halin ƙa'ula'i. Kuma duk da irin takunkuman da ake kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasa dai sun ce cewa su fa dole dole sai dai Tchiani, ba sa goyon bayan Muhammadu Bazoum. Kamata yayi da ECOWAS za su gane su ƙyale Nijar su musu fatan alkhairi domin ciyar da ƙasar tasu gaba. Duk guraren da aka yi juyin mulki a Afirka babu inda har yanzu dai matsin lamba yake ƙara tsananta sama da face jamhuriyar Nijar. Wannan shi yake ƙara nuna 'yan ƙasar ta Nijar su ƙara su tashi tsaye su ci gaba da taya soja wanda suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da addu'a, domin tabbas akwai alamun nasara, kuma kazalika akwai alamun tarin ɗimbin dukiya da Allah ya hore a ƙasar, waɗanda dai wasu shugabannin ba sa so 'yan Nijar ɗin su farka da kuma su gane irin abubuwan da Allah ya narka musu shi a ƙarƙashin ƙasa. Domin Abdurrahman Tchiani dai a bisa alamu dai ya ɗauko hanyar ciyar da ƙasar ta Nijar gaba, yasa dai Faransa ba sa son su ga sun ɗaga Abdurrahman Tchiani kafa domin ganin sun bashi ya ci gaba da mulki a jamhuriyar Nijar, sakamakon dai ya riga da ya san komai a matsayinsa na wanda yake gadin tsaron fadan shugaban ƙasa na sama da shekara da shekaru. Yasa dai Faransa kwata-kwata bata ji daɗin wannan kifar da mulkin ba, ta bayyana kan cewa da ma ba Abdurrahman Tchiani ba ne a matsayin shugaban ƙasan, to da ma ita za ta iya ɗaga kafa. Ta dai bakin cikin Faransa shine musamman ma dai Abdurrahman Tchiani da yake yunƙurin dakatar da kuma datse duk wata alaƙa da ke tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma Faransa, domin iya kuɗi ne ya rage wa Faransa a ƙasar ta Nijar da take da iko da shi. Ga su ma dai sun fito da sabon tsarin dakatar da amfani da kuɗin bugun sefa a jamhuriyar Nijar, kuma 'yan ƙasa da dama dai sun nuna goyon bayan su. Wasu ma suke bayyana kan cewa tabbas idan aka ci gaba da amfani da kuɗin sefa a jamhuriyar Nijar, kamar dai an yi juyin mulki ne an kora Faransa, amma kuma dai Faransa tana nan har yanzu. Mun kuɗi dai kusan dai kuɗi shine dai mai ƙarfi a ko'ina, domin ita karan kanta gwamnati kuɗi dai shine ikonta, takamar gwamnati shine kuɗi, domin idan ba kuɗi babu yadda za a samar da kayan ma'adanai da kuma madafun iko.